عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. قال: أشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan darasi da muke karanta wannan littafi mai albarka, aljami al-musnad as-sahih al-mukhtasar min umuri rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da Sahihul Bukhari, wanda littafi ne na al-imam Amirul Mu'minin fil hadith, Abu Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba al-Ju'fi maulahum al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Wanda insha Allah ta'ala za mu ci gaba akan darasi na huɗu a jerin darsan da muka gabatar a cikin wannan littafi, wadda muna bayani, muna magana akan abin da ya shafi tarihin Imam al-Bukhari, wadda muna gaban yabo da jinjina na malamansa da suka yi masa, wanda wannan zai haskaka mana musan wane ne Imam al-Bukhari a lokacin da yake ɗalibi, lokacin da yake neman ilimi, yaya yake, ya malamansa suke kallonsa. Wannan dai kaɗan ne daga cikin wato abubuwa da yawa da aka faɗa game da Imam al-Bukhari. A ci gaba insha Allahu ta'ala, a bayan mun kai kan gaba a darasinmu na baya inda aka yi fatawa wa malaminsa Qutayba bin Sa'id bin Jamil al-Baghlani a kan wanda ya saki matarsa a lokacin da yake cikin maye, wato baya cikin hankalinsa, baya cikin hayyacinsa. An yi wannan tambaya sai ga Imam Muhammad bin Ismail al-Bukhari ya shigo gurin. Da Qutayba ya ganshi sai ya ce wa mai tambaya, ga Imamu Ahmad da Ishaq bin Rahuya da kuma Ali ibn al-Madini, Allah ya turo maka su, ga sunan duka. Sai ya yi nuni zuwa ga Imam al-Bukhari, wanda wannan ke gwada wato irin matsayin da Imam al-Bukhari yake da shi. Ci gaba, wa qala Abu Amr al-Kirmani aw al-Karmani, Abu Amr al-Kirmani yake cewa, hakaitu limihiyar bil Basra an Qutayba bin Sa'id, na hakaito daga Mihiyar a Basra daga Qutayba bin Sa'id annahu qala, wato har yanzu malamin Imam al-Bukhari an hakaito daga gurinsa yake cewa, laqad rahala ilayya min sharqil ardi wa min gharbiha, lallai ɗalibai sun taho zuwa gare ni wajen neman ilimi ta gabar da duniya da kuma yammanta. To duk dai an nufo ni an zo wato ɗaukan ilimi a gurina ta gabar da yamma. Fama rahala ilayya mithlu Muhammad bin Ismail, amma duk waɗanda suka zo gurina a matsayin ɗalibai masu neman ilimi babu wanda zan kwatanta shi da Imam al-Bukhari, wato babu irin Imam al-Bukhari a cikinsu, wato Imam al-Bukhari ya ɗara su gaba ɗaya. Faƙala Mihiyar, sai shi Mihiyar yake cewa shi wato Kutaiba sadaka, yake cewa shi wanda ya hakaito labarin yake faɗa masa abin da Kutaiba ya faɗa, sai ce sadaka Kutaiba, haƙiƙa Kutaiba ya faɗi gaskiya. Ana ra'aituhu ma'a Yahya ibn Ma'in, ce naga shi Imam al-Bukhari tare da Yahya ibn Ma'in. An san Yahya ibn Ma'in wane ne shi wajen sanin hadisi da ilalin hadisi da sanin mazajen hadisi. Yake cewa naga Imam al-Bukhari tare da shi Yahya ibn Ma'in, wahuma jami'an yakhtalifani ila Muhammad bin Ismail. Okay, yana maganan shi Kutaiba, afwan, naga Kutaiba tare da Yahya ibn Ma'in, dukkan su biyu Suna kai kawo zuwa ga Imam al-Bukhari. Fara'aitu Yahya munqadan lahu fil ma'rifa, sai na ga Yahya ibn Ma'in ya sallama wa Imam al-Bukhari wajen sani da ilimi. Wa qala Ibrahim bin Muhammad bin Salam, Ibrahim bin Muhammad bin Salam ya ce kana rutud. Ar-rutud a nan ana nufin jagorori, masana, wato wanda ake kallon su a matsayin shugabanni a wannan ɓangare, min ashabil hadithi, wato ma'abuta sanin hadisi, mithil kaman su Sa'id bin Abi Maryam wa Hajjaj bin Minhal wa Ismail bin Abi Uwais wal Humaidi wa Nu'aym bin Hammad wal Adani, yani Muhammad bin Yahya bin Abi Umar, wal Khallal, yani al-Husayn bin Ali al-Hulwani, wa Muhammad bin Maimun huwa al-Khayyat, wa Ibrahim bin al-Munzir wa Abi Kurayb Muhammad bin al-Ala wa Abi Sa'id Abdullah bin Sa'id al-Ashaj wa Ibrahim bin Musa huwa al-Farra wa amthalihim. Waɗannan da ya kirgo su malamai ne, jigajigai ne a ilimin hadisi, jagorori ne a ilimin hadisi. Ya ce dukkan waɗannan da ma makamantansu ya li Muhammad bin Ismail ala anfusihim, suna hukunta gabatar da Imamul Bukhari sama da su, wato suna ganin Imamul Bukhari yana sama da su fin nazari wal ma'rifa, wajen wato bincike da kuma sani da ilimi kenan, suna ganin Imamul Bukhari yana sama da su. Qultu ar-rutud, wato al-Hafiz Ibn Hajar ya fassara wannan kalma da wato aka yi amfani da ita na rutud cewa bin ra'il muhmala wa ta'il muthanna min fawq wa ba'da alwa muthanna ukhra huma ru'asa, wato ana nufin shugabanni, jagorori, kamar yanda masana larabci irin su Ibn al-Arabi suka fassara shi. Wa qala Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal ya faɗa ma akhrajat Khurasan. Gashi shi da kansa a baya mun ji yadda aka ce wato wani wato yayi Muhammad Abu Mus'ab ya abin nan ya ɗaukaka Imam Bukhari, yake cewa yana sama da Imam Ahmad wajen sanin hadisi da fikihu. To a nan ga magana da aka nakalto daga Imam Ahmad game da Imam Bukhari. Wa qala Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala ya ce ma akhrajat Khurasan, ƙasar Khurasan bata fitar da ɗalibi wato wanda yake gagara badau mithlu Muhammad bin Ismail. Ba a taɓa samun wato ƙasar Khurasana ta yaye ɗalibi ko ta fitar da ɗalibi irin Muhammad bin Ismail ba. Rawaha al-Khatib bi sanadin sahihin Abdullah bin Ahmad bin Hanbal. Wannan magana Khatib al-Baghdadi ya ruwaito shi da sanadinsa ingantacce daga Abdullahi dan Ahmad bin Hanbal daga baban shi. Walamma sa'alahu ibnuhu Abdullahi anil Huffaz, lokacin da ɗansa Abdullahi bin Ahmad, wanda shi ya ruwaito Musnad a gurin babansa, har ma yana da ƙari akan wato hadisan Musnad, ya tambayi babansa game da su wane ne mahaddata wanda za a ce shi ɗin nan gangaren ne. Faƙala shubban min Khurasan, wato matasa guda biyu daga ƙasar Khurasana. Fa'addahu fihim, ya ƙirga Imam Bukhari a cikinsu. Fa ba da bihi, ya fara da shi, ko kuma waɗansu matasa ne daga ƙasar Khurasan, wato sai ya fara da Imam Bukhari, ya gabatar da shi, shine na farko. Wa qala Yaqub bin Ibrahim ad-Dawraqi, cikin malamin Imam al-Bukhari Yaqub bin Ibrahim ad-Dawraqi ya ce wa Nu'aym bin Hammad al-Khuzai, dukkan su malamin Imam al-Bukhari ne. Muhammad bin Ismail al-Bukhari suka ce Muhammad bin Ismail al-Bukhari faqihu hadhihi al-umma, shine masanin fiqhu na wannan al'umma. Wa qala Bundar Muhammad bin Bashar, to Muhammad bin Bashar shi ma ɗaya cikin malamin Imam al-Bukhari, huwa afqahu khalqillahi fi zamanina, yake yabon Imam al-Bukhari yake shine mafi sanin fiqhu a cikin halittun Allah a wannan zamaninmu. Wa qala al-Firabri, wato ɗalibin Imam al-Bukhari Muhammad bin Yusuf al-Firabri yake cewa sami'tu Muhammad bin Hatim, na ji sakataren Imam al-Bukhari Muhammad bin Abi Hatim Abu Ja'far al-Warraq yana cewa, yaqulu, yana cewa sami'tu Hashid ibn Isma'il, Hashid ibn Isma'il, na ji Hashid ibn Isma'il yaqulu, yana cewa kuntu bil Basrati, na kasance a kasan Basra ko kuma a garin Basra.
Fasami'tu bi qudumi Muhammad bin Ismail, sai na ji labarin shigowan Muhammad bin Ismail al-Bukhari garin. Falamma qadima, lokacin da ya shigo, qala Muhammad bin Bashar, sai malaminsa Muhammad bin Bashar Bundar kenan ya ce, qadima al-yawma sayyidul fuqaha, a yau shugaban masana fiqhu ya shigo gari. Wa qala Muhammad bin Ibrahim al-Bushanji, Muhammad bin Ibrahim al-Bushanji ya ce, sami'tu Bundar, naji Muhammad bin Bashar sanata 28, a shekara ta 228, ya kulu, yana cewa, ma qadima alaina mithl Muhammad bin Ismail, ba wanda ya taɓa shigowa Basra irin wato wanda ya kai Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Wa qala Bundar, har yanzu shi Muhammad bin Bashar yake cewa, ana aftakhiru bihi, ni ina alfahari da wannan ɗalibin nawa Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Ya shakka wannan darasi ne ga duk mai karantarwa ya alfahari da irin ɗalibin da yake yayewa, ya jinjina, ya ɗaga darajarsu, ya nuna su a duniya, ya nuna su wa duniya. La shakka amma idan sun cancanta, suna da abin da wato suka cancanci wannan jinjinawa da yabo, ya kamata a ce wato malamansu sukan nuna su wa duniya, su yi farin ciki, su yi alfahari da su. Wanda wannan Muhammad bin Bashar yake cewa ina alfahari da Imam al-Bukhari munzu sinina, tun shekaru nake alfahari da shi. Wa qala Musa ibn Quraish, qala Abdullah ibn Yunus at-Tannisi, Abdullah ibn Yunus at-Tannisi yake cewa lil Bukhari wa Imam al-Bukhari, ya Aba Abdullah, ya kai baban Abdullah, malamin sa ne, unzur fi kutubi, ka kalli littattafaina, wa akhbirni bima fiha min as-saqti, ka bani labarin kurakuren da ke ciki. Faqala na'am, Imam al-Bukhari ya ce eh, na amsa, zan duba. Wa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ce, dakhaltu ala al-Humaidi, na shiga gurin malami na al-Humaidi, Abdullahi ibn Zubair al-Humaidi, farkon malaminsa da ya fara ruwaito hadisinsa a cikin sahihinsa kamar yadda za mu gani. Wa ana ibn 18 sana, a lokacin kenan bayan ya tafi aikin hajji, wato a lokacin yake cewa ina ɗan shekara wato 18, yani awwalu sanatin hajja, farkon shekaran da ya aikin hajji, fa'iza bainahu wa baina akhar ikhtilaf, sai na tarar da akwai saɓani tsakanin shi wannan Humaidi da wani mutum fi hadithin, game da wani hadisi, wato suna jayayya akan wannan hadisin. Falamma bassara bi, lokacin da Humaidi ya ganni, kala, sai ya ce, ja'a man yafsilu bainana, wanda zai yi hukunci a tsakaninmu ya zo shi. Fa'arada alayya al-khusumata, sai suka bijiro mani da hadisin da suke jayayya a kai. Faqadaitu lil Humaidi, sai na hukunta cewa ra'ayin Humaidi akan hadisin shine daidai, wato mai husuma da shi ya yi kuskure. Wa kana alhaqqu ma'ahu, kuma lallai gaskiya yana tare da shi. Wa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ci gaba da cewa, qala li Muhammad bin Salam ko Salam al-Bikandi, ɗaya cikin malaminsa Muhammad bin Salam al-Bikandi ya ce, unzur fi kutubi, ka kalli littattafai na ka duba su, fama wajadta fiha min khata, duk abin da ka tare na kuskure a ciki, fadrib alaihi, ka ja layi a kai. Faƙala lahu ba'du ashabihi, sai waɗansu daga cikin wato wanda suke tare da shi Muhammad bin Salam al-Bikandi ɗin ko abokanansa, sai suka ce masa, man hadha fata, waye wannan saurayin? Faƙala hadha alladhi laysa mithluhu, wannan shine wanda babu irinsa. Duk dai yabo da jinjina da malaminsa suke masa. Wa kana Muhammad bin Salam al-madhkur, shi wannan Muhammad bin Salam al-Bikandi wanda aka ambata, ya ƙulu, yana cewa, kullama dakhala alayya Muhammad bin Ismail, duk lokacin da Imam al-Bukhari ya shigo gurina, tahayyartu, in ina karantarwa nakan ruɗe, wala azalu khaifan, bazan gushe ba ina tsorace, minhu, ina tsoronsa, wato kwarjinin da Imam al-Bukhari yake da shi, ya'ani yakhsha an yukhti'a bi hadaratihi, shi malamin nasa yana jin tsoron yayi kuskure a gaban Imam al-Bukhari. Wa qala Sulaim bin Mujahid, kuntu inda Muhammad bin Salam. Sulaim bin Mujahid yace na kasance a majalisin Muhammad bin Salam. Fa qala li, sai yace min, law ji'ta qablu, da a ce ka zo kafin wannan lokaci, la ra'aita sabiyyan yahfazu 70,000 hadith, da ka ga wani yaron da ya haddace hadisai 70,000.
Wa qala Hashid bin Isma'il, Hashid dan Isma'il yake cewa ra'aitu Ishaq bin Rahuya, na ga al-Imam Ishaq bin Rahuya jalisan, yana zaune alal minbari, akan minbari, wal Bukhari jalisun ma'ahu, alhali Imam al-Bukhari kuma yana zaune tare da shi akan wannan mimbarin. Wa Ishaq yuhaddithu, Ishaq yana karantar da mutane hadisi. Fa marra bi hadithin, sai ya wuce wani hadisi, fa ankarahu Muhammad, sai Imam al-Bukhari yayi inkarin masa wannan hadisin. Faraja Ishaq ila qawli, sai Ishaq bin Rahuya ya dawo kan maganan Imam al-Bukhari cewa lallai abin da Imam al-Bukhari yayi shine daidai. Wa qala ya ma'ashara ashabal hadithi, sai shi Ishaq yayi shela ya ce ya ku taron ma'abuta hadisi, unzuru ila hadha shabbi, ku kalli wannan saurayin, waktubu anhu, wato ku rubuta ku ɗauki ilimi a gurinsa. Fa innahu law kana fi zamanin Hasan ibn Abil Hasan al-Basri, da a ce ya rayu a zamanin Al-Hasan bin Abil Hasan, Al-Hasan bin Yasar kenan al-Basri, lahtaja ilaihi, da Hasan al-Basri ya bukace shi, lima'rifati, saboda sanin da yake da shi, bil hadithi, na hadisi, wa fiqhihi, da kuma fahimtan hadisin. Wa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce akhadha Ishaq bin Rahuya kitab at-tarikh alladhi sannaftuhu, ya ce malamin sa Ishaq bin Rahuya ya ɗauki littafin Imam al-Bukhari na tarihi wanda ya rubuta, fa adkhalahu ala Abdullah bin Tahir al-Amir, sai ya shigar da shi wajen Abdullah bin Tahir wanda yake basarake ne. Fa qala ayyuhal amir, sai ya ce ya kai sarki, ala urika sihran, sin bazan nuna maka wani abin da yake kama da sihiri ba? Wa qala Abubakar, wato saboda ya wato yadda wato abin ya bashi mamaki irin abin da Imam al-Bukhari ya saka a cikin littafin, sai yake kwatanta shi kaman dai wato sihiri, abin da ya wuce tunaninka, kana ganin kawai wato kaman ba gaskiya ba ne abin. Yake cewa faƙala ala uri faƙala Abubakar al-Madini kunna yawman inda Ishaq bin Rahuya. Abubakar al-Madini yake cewa mun kasance wata rana a gurin Ishaq bin Rahuya, Muhammad bin Ismail hadir, a lokacin shi ma Imam al-Bukhari yana nan a gurin. Famarra Ishaq bi hadithin wa duna sahibaihi Ata al-Kanjanani, wato sai Ishaq ya wuce wani hadisi, a cikin ma'abuta hadisin akwai Ata al-Kanjarani. Faqala lahu Ishaq, sai Ishaq bai san waye shi ba, sai ya ce ya Aba Abdullah, aish aish, wato wannan kalma larabci ne, suna amfani da shi tun da can. Aish hiya kanjarana, ce me ake nufi da kanjaranan nan, ban gane shi ba. Kenan malami zai iya samun wato wani abin da bai sani ba, ɗalibi ya san shi kuma ya tambayi ɗalibin me ake nufi da wannan. Qala, sai ya ce masa, shi Imam al-Bukhari ba shi, qaryatun bil Yaman, wani gari ne a Yaman. Kana Muawiya ba'atha hadha ar-rajul as-sahabi, Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya kara masa yadda, da shi da mahaifinsa, ya tura wannan mutumin cikin sahabban manzon Allah zuwa ga Yemen. Fa sami'a minhu Ata, sai Ata ya ji daga gurinsa hadha hadithain, wato ya ji waɗannan hadisan. Faƙala lahu Ishaqa, sai Ishaq ya ce masa ya Aba Abdullah, ya kai baban Abdullahi, ka annaka shahidtal qauma, kai ka ce ka rayu da mutanen ne, kaman ka halarci rayuwarsu yadda ka lakanci al'amarinsu, yadda ka san su. Wa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce kuntu inda Ishaq bin Rahuya, na kasance wajen Ishaq bin Rahawai. Fasu'ila amman tallaka nasiyan, aka tambaye shi, aka masa fatawa game da wanda ya saki da mantuwa. Fasakata tawilan, sai ya shiru, ya sawaita shirun nasa, mufakkiran, yana tunanin amsan da zai bayar. Faqultu ana, a lokacin sai na ce masa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Kenan fatawa, duk wanda Allah ya bashi kaso na nassosin Alkur'ani ko hadisan manzon Allah, la shakka zai samu sauƙi wajen amsa fatawar. To a nan nan take Imam al-Bukhari mahaddaci wanda yake ɗauke da hadisan manzon Allah sai ya ce annaban Allah tsira da mancin Allah su tabbata gare shi, inna Allah tajawaza an ummati, Allah ya yafe wa al'ummata ma haddathat bihi anfusaha, abin da ta tsaga a cikin ta saka a cikin zuciyarta, Malam ta'mal bihi, matuƙar ba ta yi aiki ba, au takallam, ko kuma ta yi magana, wato abin da wato zancen zuci kenan, Allah ya yafe shi matuƙar mutum bai yi aikin da ke gwada wannan abin da yake zuciyarsa ya yi aiki da shi ba ko ya furta shi da bakinsa ba. Wa inna ma yuradu, abin da ake nufi, mubasharatu haula thalatha al'amal, wato ana nufin abin da ke tabbatar da hukunci a samu aiki ya fito daga waɗannan abubuwa guda uku: al'amal wal qalb, thalath al'amal, alqalbu shine wato zuciya, awil kalamu wal qalbu, wato a samu zuciya ta ƙulla abin kuma an yi aiki, ko kuma zuciya ta ƙulla abin kuma an yi magana. Saboda haka wannan ke tabbatar da hukunci. Amma abin da mutum zai ƙulla kawai a zuciyarsa, to wannan ba za a iya masa hukunci ba. Wa hadha lam ya'taqid. Saboda haka Imam Bukhari ya ce wannan bai kulla ba saboda mantuwa ne ya sake maganar. Bi qalbihi, bai kulla hakan a zuciyarsa ba. Faqala li Ishaq, sai Ishaq bin Raho, wannan ra'ayi da fahimta ne na Imam Bukhari, da akwai wanda za su saba masa akan wannan. To amma dai la shakka saboda hadisin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wancan ba mantuwa ba ne, hadisin da ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, da annabin Allah yake cewa abubuwa uku gaskiyansu gaskiya ne, wasansu gaskiya ne. Daga ciki akwai saki. Saboda haka wannan ba wasa ba ne, mantuwa ne. Saboda haka mai wasa ai yana halacce cewa wasa yake yi. Saboda haka wannan bai ci karo maganan Imam Bukhari da kuma wancan wato bayanin da ya zo a wancan hadisin ba. Saboda haka a lokacin da Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi ya faɗa wa yayi bayani a kai, sai malaminsa ya ce: "Kawwaitani kawwakallah, ka ƙarfafa ni, ka samar mani da mafita, Allah Ubangiji ta'ala ya ƙarfafa ka." Wa afta bihi, kuma yayi fatawa da wannan abin da Imam Bukhari ya faɗa masa. Wa qala Abul Fadl Ahmad bin Salama an-Naisaburi, Abul Fadl Ahmad bin Salama an-Naisaburi, wanda yana ɗaya da cikin wanda suka saura tare da Imam Bukhari lokacin da ya samu matsala tare da wato abin nan sa'arsa wajen neman ilimi kuma malaminsa Muhammad bin Yahya az-Zuhli, yake cewa Ahmad bin Salama an-Naisaburi yake cewa: "Haddathani Fath ibn Nauhin", ya ce Fath ibn Nauhin ya bani labari, an-Naisaburi, mutumin Naisabur, qala, ya ce: "Ataitu Ali ibn al-Madini", na zo gurin Ali ibn al-Madini, fara'aitu Muhammad bin Ismail jalisan, sai na ga wato a majalisinsa na ga Muhammad bin Ismail yana zaune, an yaminihi, a gefen damansa. Wa kana idha haddatha iltafata ilaihi, sai Ali ibn al-Madini ya kasance idan yana karantar da mutane, in ya karanta hadisi sai ya waiwaya ya kalli Imam al-Bukhari, mahabatan lahu, saboda kwarjinin da Imam al-Bukhari yake da shi. Wa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce: "Mastasghartu nafsi inda ahadin illa inda Ali ibn al-Madini." Babu mutumin da na kaskantar da kaina, na raina kaina a gurinsa, babu wani mutum irin yadda nake raina kaina a wajen Ali ibn al-Madini. Wa rubbama kuntu aghrubu alaihi, duk da haka zai iya yiwa wani lokaci wato in ɗan shigar masa da wani waɗansu hadisan da baya iya ganewa, cewa wato na shigar masa da wani abu a ciki ta inda ba zai faɗaku ba. Qala Hamid bin Ahmad, Hamid bin Ahmad ya ce: fa dhukira hadha al-kalam li Ali ibn al-Madini, aka ambata wa Ali ibn al-Madini wannan magana da Imam al-Bukhari ya faɗa. Fa qala li, sai ya ce mani, ko kuma zakartu, wato shi Hamid bin Ahmad ce fa dhakara hadha al-kalam, ko kuma fa dhukira hadha al-kalam, aka ambata wa Ali ibn al-Madini wannan magana. Fa qala li, sai ce mani: "Da qawlahu", kai watsi da zancensa, ka ƙyale shi da wannan maganan da ya faɗa. Huwa ma ra'a mithl nafsi, wato babu wato irinsa, wato shi Imam al-Bukhari. Wa qala al-Bukhari aidan, Imam al-Bukhari ya sake faɗin cewa: kana Ali ibn al-Madini yas'aluni an shuyukh Khurasan. Ali ibn al-Madini malami na ya kasance yana tambaya na game da halin malamin Khurasan. Fa kuntu adhkuru lahu Muhammad bin Salam, na kasance nakan ambata masa Muhammad bin Salam da ya gabata mana, al-Bikandi, fala ya'rifuhu, bai san kowaye shi ba. Ila an qala li yawman, har wata rana ya ce mani: "Ya Aba Abdallah, ya kai baban Abdullahi, kullu man athnaita alaihi fa huwa indana radi." Duk wanda ka yabe shi, ka yadda da shi, to a gurinmu Wato yaddadde ne, wanda wannan ke gwada mana yadda aka jinjina wa Imam al-Bukhari, kuma malami ya zamana ya aminta da ɗalibinsa har ya bashi wannan matsayi cewa in dai ka yabi mutum a gurin mu to karɓaɓɓe ne, ba ma buƙatar mu yi bincike a kansa. Ya wuce a yi magana a kansa, a yi bincike a kan halinsa da ɗabi'unsa. Wa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari yake cewa zakarani ashabu Amr ibn Ali al-Fallas, ɗaliban Amr ibn Ali sun yi muzakara da ni, wato sun yi tattaunawa da ni bi hadithin akan wani hadisi. Fa qultu la a'rifuhu, da suka kawo hadisin sai nace ban san hadisin ba. Fasurru bi dhalika, sai suka yi farin ciki cewa na kasa kenan. Wasaru ila Amr ibn Ali, sai suka tafi gurin malamin mu Amr ibn Ali al-Fallas, fa qalu, sai suka ce masa lahu zakarna Muhammad bin Isma'il bi hadithin, ce mun tattauna da Muhammad bin Isma'il game da wani hadisi, falam ya'rifu, sai bai san hadisin ba. Fa qala Amr ibn Ali, sai malamin nasu Amr ibn Ali ya ce masa hadithun la ya'rifuhu Muhammad bin Isma'il, hadisin da Muhammad bin Isma'il bai san shi ba, laysa bi hadith, ba hadisi ba ne. Wato kenan tun da dai Muhammad bin Isma'il Bukhari bai san hadisin ba, to ba hadisi ba ne. Da wannan yana yiwuwa akwai wanda Allah yakan masa baiwa da ya ji hadisi zai iya hukunci a kansa, ko ya ce bai inganta ba, ko ya ce bai da asali. Saboda haka ko da bai je ya binciko ba, in ka binciko za ka tarar cewa a maganan da ya faɗa haka ne. Da an tambayi Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Manarul Munif, yake bayanin cewa shin mutum zakan iya gane inganci ko raunin hadisi ba tare da ya kalli isnadinsa ba? Saboda ta hanyar isnadi ne ake iya gano waɗanda suka naƙalto hadisin, tarihinsu, irin yadda malamai suka yabe su ko suka fallashe su, za a iya hukunci wa hadisi. To aka ce masa ba tare da ya kalli isnadi ba, a faɗa masa matanin hadisin kawai ya yi hukunci a kansa. Ya ce eh, za a iya samun haka, amma sai mutumin da hadisi ya kasance a gurinsa ya gwamu da jikinsa kamar yadda jini ke gudana a jikinsa, ta inda hatta ƙanshin hadisin zai iya ji. Da ya ji hadisi zai iya ce maka a wannan hadisin kaza ne, kuma in ka je ka bincika za ka tarar da cewa maganan da ya faɗa haka ne. Yake cewa wa qala Abu Amr al-Karmaniyu, Abu Amr al-Karmani yake cewa, ko Kirmani yake cewa sami'tu Amr ibn Ali al-Fallas, na ji Amr ibn Ali al-Fallas yaqulu, yana cewa sadiqi Abu Abdullah Muhammad bin Isma'il al-Bukhari, abokina, ɗalibinsa ne, zamu ga wato ya ruwaito hadisai daga gare shi a cikin sahihinsa, amma yake ce Imam al-Bukhari abokina Abu Abdullah Muhammad bin Isma'il al-Bukhari laysa bi Khurasana mithla, a ƙasar Khurasana duka babu irinsa. Wa qala Raja bin Raja al-Hafiz, Raja bin Raja al-Hafiz ya ce fadlu Muhammad bin Isma'il ala al-ulama, falalan Imam al-Bukhari akan sauran malamai ka fadlin rijali ala nisa, kaman falalan maza ne akan mata. Wa qala aidan, a wani gurin kuma ya ce huwa ayatun min ayatillah, Imam al-Bukhari aya ne cikin ayoyin Allah, tamshi ala dhahri al-ardi, yake tafiya a bayan ƙasa. Wa qala al-Husayn bin Hurayth, Husayn bin Hurayth ya ce, insha Allah ta'ala akan maganan Husayn bin Hurayth za mu je hutun rabin lokaci kafin mu dawo mu ɗora wannan yabo da jinjina da ake wa Imam al-Bukhari. Har yanzu ba mu ji suka ko guda ɗaya ba, saboda kala shakka wannan ya cancanci mu ma mu yabe shi, mu ma mu jinjina masa. Da wannan nake cewa a biyo mu insha Allah ta'ala bayan dawowa hutun rabin lokaci mu ci gaba da wato ba da bayani akan yabo da jinjina da malamin Imam al-Bukhari suka yi da ma sauran mutane insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المسلم فحدثوني ما هي.
قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة.
فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم.
قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول.